Da karatunmu. Amma dai abin da nake ƙara kira ga 'yan uwanmu, su ci gaba da wa 'yan uwanmu addu'o'i. Kuna jin rana wata yau irin bala'in da ya faru Gwaranyo, yadda an ka zo an haka shi bayan Allah, an ka nakasa su, an kai musu kashi irin kashi wanda hatta zamanin jahiliya ba a yi irin waɗannan kisan ba. Hatta zamanin jahiliya ɗan adam yana da wata hurriya na cewa ko da ƙabila ta tasu za ta yi ƙoƙarin bashi kariya. A yanzu rayuwar mutanenmu, musamman jihar Sokoto, ta zama bata da bambanci da rayuwar dabba. Yadda in an kashe dabba ma ana bi mata haƙƙi a biya kuɗin diyarta, to shi ɗan adam ba a ma biyan kuɗin diya tai. To waɗannan bala'uka sai mu yi ta addu'a, waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu cikin waɗannan bayan Allah, muna roƙon Allah ya karɓi shahada su, saboda muna da hadisai ba guda ba ba biyu ba daga manzon Allah cewa duk wanda ya irin wannan mutuwa, in dai musulmi na, yayi shahada. Me bakin ciki game da wanda ya shahada? Shi gare shi babu bakin ciki, amma mu dole mu damu saboda yanayin da mun ka samu kanmu. Hadisai ne ingantacci daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ba ku manta ba, akwai sahabin manzon Allah Sa'id bin Zaid, ɗaya daga cikin mutane 10 da Allah ya wa bushara da aljannatun anan duniya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi da kai ne yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da kunne na naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda an haka she don kariyar dukiya tai yayi shahada. Jama'a, wanda ya je yana cin kasuwa, don Allah akwai wanda ya tsokana? Akwai wanda ya taba? A zo a cimma mutum cikin kasuwa, a buɗa mai wuta, a kashe shi, bai yi laihin tsaye ba, bai yi laihin zaune ba. Akwai damuwa ko babu damuwa? To amma abin da zai rage muna damuwa, manzon Allah ya ce man kutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda an haka kashe don kariyar dukiya tai yayi mi? Yayi shahada. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce man kutila duna dammihi fa huwa shahidun. Duk wanda an haka kashe don kariyar jini ne yayi shahada. Da wannan muke cewa al'umma musulmi, ku tashi ku kare kanku. Allah da manzon Allah duk sun bada dama na kariyar kai. Ba zama za ka yi cikin ɗaki ka yi ta jan tabzaha kana hudan Allah ya tsare mu ba. Allah yana tsare ka, amma dole ka yi riko da sababi. Inda cewa ɗaya aka yi Allah kawo mana zaman lahiya, Allah ka tsare mu daga sharrin makiya, a zo a zauna, wallahi da manzon Allah bai hita ya kare kai ne ba. Gayyar kafirran duniya, ku kalli abin da ya faru yaƙin Ahzab. Gayyar kafirran duniya sun kayo tawaga, suna son su zo Madina su wa manzon Allah da shi da sahabbai yankan kajin buki. Manzon Allah yana iya daga hannu ya ce ma Allah, Allah roshe su yanzu. Amma manzon Allah tare da addu'o'i da komi, manzon Allah yayi mi? Manzon Allah yayi shiri, an kai ganuwa. Bayan an yi shiri, an ka shirya zarata, yaya za a yi in mutanen ga sun shigo, duk da an san suna da adadi mai yawa, amma manzon Allah ya tattali. Kawai sai ku koma yan an yi magana an ce gwamnatin Najeriya ba ta ɗau mataki game da rayukan ‘yan uwanmu ba, gwamnatocin jihohi ba su damu da rayuka ba. Wai sai ka ji wani ya ce ai babu mai kawo zaman lahiya sai Allah. Ai sai mu ce to mun ji, ba mai kawo zaman lahiya sai Allah. Yi zaman ka don girman Allah cikin gidanka. In ana ruwan sama ka ce babu mai kare mutum daga ruwan sama sai Allah, ka ki sayan kwano kai ruhi. Kwanon da ka saka ruhi ɗakin ka shi ya tare ma ruwan sama. Mi tare ma ruwan sama? Tsarin Allah, amma wannan kwanon sababi na. Haka wallahi duk wata gwamnati da ba ta iya kariyar rayukan al'umma ba ta da amfani. Don haka manzo Allah ce man qutila duna dammihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe don kariyar jini ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi shahada. Sai manzo Allah ya ce wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun. Duk wanda an haka kashe saboda addini ne, manzo Allah ya ce yayi shahada. Manzo Allah ya ce man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Duk wanda an haka kashe don kariyar iyali ne yayi shahada. Kenan manzon Allah na cewa bai halatta gare ka ba kai musulmi mabi manzon Allah, a zo a ɗauke ka, a ɗauki matanka, a ɗauki ɗiyanka, kana gani a yi zina da ɗiyarka. Wai kun san sai da mun ka kai arewacin Najeriya zuwa aka yi a ƙwanƙwasa ma gida, a faɗa ma wance da wance ɗiyanka ka kawo su, muna da buƙata da su. Mutum ya miƙa ɗiya ta yana gani, a zo daji a yi zina da ita, ta gama kwanakin da ta kai a dawo da ita. Kun san ana wannan ko ba a yi? Kun san cewa ana zuwa a kama mutum gashi gabanai ai zina da ƴaƴanai? Wannan wace irin lalacewa ta? Wallahi mutuwa ga mutum ya hishi rayuwa irin rayuwar dabba. Don haka ya ku al'umma, kada wanda ya saki yadda kawai wasu kattan banza su yo gurub da ƙauyuka, ƙauyawa na jahilan da ba su san A ba balle B, ba su san arbiya ba, ba su san boko ba, su yo gayya ɗaya su kewaye ku su kashe. Ina ba ku shawara, musamman ina magana da al'ummar jihar Sokoto, wallahi kowa ya sai bindiga. Wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, halin da muke jihar Sokoto yanzu, bindiga ta yi muhimmanci sama da motar shiga. Duk wanda adda jari ga hannu ne, wallahi da ya sai mota shiga gare ya sai bindiga. Wani mi zai ce ma dokan Najeriya ta hana, ba ta yadda ba. Sai mu tambaya su yan ta'addar da ka zuwa suna kashe mu, ba su lasin na sayan bindiga?
In dai gwamnatin Najeriya ba ta iya hana a shigo da bindiga, a so bindiga da Libya, a tsallako da ita a shigo Najeriya, ina custom ɗinmu, ina jami'an tsaronmu? Duk a tsallako a shigo Najeriya a sai da bindiga, a zo isku mutane na cin kasuwa, a yi musu kisan gilla. Wai kun yanzu da kun ji babba Sakkwato, kun san komai ya taho? Jaje. Mu duk inda kun ka ji babba, jaje ya taho. Don haka mutuwa ɗaita aka yi irin mutuwa wadda ga ta nan bagatatan. Gwamnatin Najeriya har yanzu abin da ya faru jihar Sokoto, komi ba su turo ba, duk da irin ɗan tura wadda aka yi a ce a tahi awa mutane jaje, ba a turo ba. Jama'a, Hajjaji bin Yusuf As-Saqafi shi azzalumin da sahabban manzon Allah sun ka haɗu da zalunci ne. Amma kusa abin mamaki, Hajjaji bin Yusuf ɗin su gara nasu da namu. Misa? Saboda Hajjaji bin Yusuf ɗinsu shi na ka zaluncin su. Waye ka zalunta? Waɗanda sun ka saba mai. Duk wanda ya saba mai sai ya zalunce su. Mu Hajjaji bin Yusuf ɗinmu ba shi na ka zaluncin ba, yana gani ana zaluncin. Yana da ikon hanawa ko bai da iko? Yana da iko. Don in ka ce gwamnati ba ta da iko, sai mu ce to me amfanin ta? Duk wanda bai iya kare rayukan al'umma, ya aje wa mutane mi? Ya aje mutane mukamin su. Baka iyawa, eh, to aje mutane mukamin su. Wannan shine ka'ida. Ku diba yadda an ka zo an kawa mutane kashin gilla, gawa ɗaya ɗaya, sai da an ka samu gawa guda 71. Amma har yanzu gwamnatin jihar Sokoto na nan na cewa wai gawa 40 da kaza an ka samu, saboda kin Allah, wai a dai haidin ɗin abin da ya faru. To duniya ta san cewa an zo an kashe mutane, kuma har yanzu babu mutum ko kwara guda da an hakama. Kun san abin takaici? Wasu an ka turo muna wasu jirage sun ka ɗan zagaya, suna fara zagayawa duk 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 sun hako mata su, sai mun ka ji yaran yan siyasa na yaɗa wai jihar Sokoto ana can ana wa yan bindiga ribibin wuta, ana samun nasara. Sai mu ce Allah shi isan mu na gare ka. Ka tambaya ka jiya wa an ka wa ribibin wuta, da wa da wa an haka mu. Kuma waɗannan mutanen na Goronyo da an haka she, wallahi gwamnatin jihar Sokoto ta ci amanar su. Misa na ce gwamnatin jihar Sokoto ta ci amana su? Sati guda ciyaman na Goronyo yayi sanarwa yake cewa mun kashe 'yan sa kai, duk wanda an hako magani cewa ɗan sa kai na, za mu ɗauka mai mataki. Don Allah, an shajja 'yan ta'adda ko ba shajja su ba? 'Yan ta'adda wallahi sun yi tsoron ɗan sa kai sama da sojojin Najeriya. Suna jin babu ɗan sa kai, in ya hito gwamnati za ta kama shi. Sun kato sun hakewaye mutane, sun hakashe su kashin gilla. Don Allah, wahala su. Wanda ya ce ya kashe 'yan sa kai, ba cewa mun kai a bar 'yan sa kai su yi ta'addanci ba, amma abinda mun ka ce akwai tsarin da gwamnati ke yi, 'yan sa kan suna taimakawa, to sai a haɗa su da wasu su yi aiki tare da su. Kuma wallahi in ana son rikici ya ƙare Najeriya, hatta wannan matakin na tsaro da aka ɗauka sai an ɗauko cikin hatta su hilla ne. Yaya nake nufi? Don Allah, duk duka hilla ni 'yan ta'addana? Dole akwai na kirki. To sai a ce kowace gunduma muna son bahilla ce guda 10 waɗanda an san mutanen kirki na, da kai da kai da kai mun yi muku rijista, ina waɗanda su ko 'yan sa kai, ga su, ga hillani guda 10, su sun kasan 'yan uwansu 'yan ta'adda, za mu haɗa ku a tafi tare da su a yau farautar 'yan ta'adda a kamo. Don Allah, ana samun sauƙi ko ba a samu? Amma an tura mutane sun zo da wanda ya sani da wanda bai sani ba, an zo an kashe su. Kuma dama mafi yawan su jahilai na, in sun taho kewayewa ɗaya suka su kashe. Sannan kusa abin mamaki, ku ga babba ya kai babba wallahi, amma bai iya magana ba. Jama'a, in mutane suna cikin wani yanayi, suna cikin wani structure, akwai magana da ba a faɗa musu. Ku diba abin da gwamnan jihar Sokoto ya yi Goronyo, abin kunya. Wai gwamna ya zo wurin jaje, don Allah bai kamata ya faɗi maganganu waɗanda za su sanyaya musu rayuwa ba? Kusa abin mamaki, gwamna yana jawabin yayi jaje ya komi, wai nan wurin yaka cewa daga yau maganar sa kai babu ta, za mu ɗau mataki. Don haka don Allah, to yanzu ka jaye maganar sa kai, su aka aje waɗanda za su taimaka musu? Ma'ana kenan yanzu kana nuhin laihin su na da an kashe su. Me amfanin gwamnati ba don ta taimaka ma al'umma ba? To abin da ya kamata mu ko mu sani, mu talakawa, manzo Allah ya ba mu ka'ida, wallahi sai mun koma gare ta aka samu zaman lahiya. Akwai hadisi sahihi, hadisin Abu Huraira. Abu Huraira yake cewa wannan hadisi da ni karanta hadisi ne ingantacce na Sa'id bin Zaid. Imam Abu Dawuda ya fitar da shi, haka Imam Tirmidhi ya fitar da shi. Hadisi ne ingantacce tantagarya. Hadisin Abu Huraira shi ko Imam Muslim ya fitar da hadisin. Abu Huraira yake cewa ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wurin manzon Allah. Kusa abin da ya faru? Faqala ya Rasulullah, yace ya manzon Allah, tambaya ya zo yi wurin manzon Allah. Kusan tambaya da yayi? Yace in ja'a rajulun yuridu ahada mali. Yace ara'aita in ja'a rajulun yuridu ahada mali, manzon Allah ba ni labari in wani mutum ya zo yana son ya amshi dukiyata. Kamar ana tambayar manzon Allah, yanzu in robalin ya tare ka ya ce kawo kuɗi, yaya za a yi? Kusa abinda manzon Allah ya ce? Faƙala, sai manzon Allah ya ce la tu'dihi malaka, kakka ba shi dukiyarka. Maganar manzon Allah ta ba ta ɗauka kowane mu da kai muna wani tawili ma ne kaɗai za mu yi. Manzon Allah ya ce la tu'dihi malaka, kakka ba shi dukiyarka. Ku sani akwai ka'ida da malaman usul fiqh sun sallama mata cewa la yajuzu tahirul bayani an waqatil haja.
Inda akwai wani alin buga hadisin, manzo Allah zai yi bayani. Kawai manzo Allah ce la tudihi malaka, kakka yadda, kakka taɓa bashi dukiyarka. Mutumin sai kowa ma manzo Allah magana, ya ce a ra'aita in qatalani, manzo Allah ba ni labari, to in yayyake ni fa? Kaga sahabin ya san in kace baka ba su, me zai faruwa? Har ma za a yi shine a ra'aita in qatalani, manzo Allah to ba ni labari in yayyake ni fa? Kusa abin da ya faru, sai manzo Allah ya ce qatilhu, kai ma ya kashi. Wannan jumla ya kamata duk ɗalibin ilimi ya gane. Mi manzo Allah ka nuhi da qatilhu? Manzo Allah na nuhin mutum na da AK47, kana riƙe da sanda ko aska ka yake shi? Manzo Allah abin da ya ka nuhi, dan ta'adda ya sai AK47, kai mai gaskiya wallahi sai taka. Ah, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ka tambaya ara'aita in qatalani, sai manzo Allah ya ce qatilhu. Da mi zaka yaki ne? Da irin makamin da aggarai. Wato ya kamata mu zama muna da basira a cikin al'amuranmu. Addinin musulunci wajibi na ga kowa ya ɗau mataki. Duk wani mai kuɗi cikin anguwa ya sayo hitillu ya rarraba ma makwabta ne. Ana jin cacas cas, su ma sai su tasuwa. Kuna fahimta? Kusa abin da ya faru, sahabin ya ƙara tambayar manzon Allah, ya ce a ra'aita in qatalani, manzon Allah to ba ni labari in ya kashe ni fa? Ina masu cewa a to ai ba a haka nan don yanzu kashe kaza ai. To shi sahabin ya san ana mutuwa. Yace a ra'aita in qatalani, ba ni labari manzon Allah, ka ce in yaƙe shi, to in ya kashe ni fa? Sai manzon Allah ce fa anta shahidun, ka yi shahada. Don Allah wannan garaɓasa ta ko ba garaɓasa ba? Sai yake cewa to manzon Allah, fa in qataltuhu, inni ni kashe shi fa? Qala huwa fin nar. Manzon Allah ce dan wuta na. Wannan shajja'a ɗaliban ilimi ne ake da sauran mutanen gari cewa kowa ya ku tashi ku yi daku, ku kare garuruwanku, ku kare al'ummarku. Wallahi ku ba jama'a ku kariya, gwamnati ƙarya ta kai muku. Wallahi babu abin da gwamnati ka yi in ba yi muku ƙarya ba. Yanzu jami'an tsaro a gare mu, ba jami'an tsaro ba. Sannan muna kira ga mutanen Isa da Sabon Birni, ya kamata ku yi wani abu ga jami'an tsaron da an haka mutum 22. Har yanzu mai girma gwamna ko naira 20 bai ba iyalinsu ba. Yanzu kun san halin da iyalinsu suke ciki. To ina Gobirawa? Ya kamata ku nuna Gobirawan kware kuke, ku yi wani abu, ku haɗa wani abu, ku kai ma iyalan ma'aikatan tsaron nan. Jami'an tsaro na sun ka zo kare rayuwarku, an ka zo an kai musu ta'addanci, an haka su. Har yanzu fa don Allah abin da ka faruwa Borno bai zama abin misali gare mu ba. In an ka zo an haka mutane Borno, gwamna Zulum Allah ya saka mai da alkhairi, sai ya zo ya yi jaje. Bayan ya yi jaje sai ce mutum nawa an haka she? Sai a ce misali mutum 10. Sai ce an ba iyalinsu kowa kaza kaza. Don Allah ba a rage musu bakin ciki ba? To muna roƙon Allah, Allah ya saka ma irin waɗanda ke yin wannan da alkhairi. Sun zo, gwamna Zulum da shi da gwamnan Gombe sun zo jihar Sokoto ko ba su zo ba? Sun kawo taimako ko ba su kawo ba? Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi da wannan taimako. Sai dai Allah ya sa saƙon ya kai. Misa mun kasa kwashin game da saƙon, saboda wanda ya saba yi don ya koma yi abin mamaki na. An yi ta kawo sako sabbe ne bai kai. Don Allah ba a jin kunya a ce an kashe mutum 71, gwamna ya zo ya yi ɗumin banza? Don shi da zai sun tafi shi da kuwa, saboda sun san bai da amfani gare su. Wallahi kamata ya ana zuwa mai girma gwamna ya ce duk wanda an ka halba cikin mutanen da sun ka tsira da rayuwarsu, gwamnati ta ɗau nauyi ne, za ta ba shi magani, za ta tallafa mai. Wanda adda wata matsala ta ɗau nauyi. Ina iyalai? A yi muna list ɗinsu. Ina sarkin gabas? Yau muna list ɗin duk wanda ka san cewa an mutu gida ne, gwamnati za ta taimaka, za ta ɗau nauyin karatun ɗiya ne. Don Allah ba a taimaka musu ba? Amma kawai gwamna ya zo ya musu surutun banza ya dawo. Kuma wallahi abin da ya kamata mu sani cewa shugaban da Allah ya jarabe mu da shi Najeriya tausayi abira tausayi wannan kuma tausayi yana cikin ababen da Allah ka tausaya ma ɗan adam. Ina yi muku rantsuwa da Allah, da akwai ibn an ka zo an haka shi mutum 71, da hankalin shugaban ƙasa ya tashi. To amma wannan arewa an yi ɗai, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu. Kakkumanta abin da ya taɓa faruwa Borno. Mutane sun ka taso za su shiga Maiduguri, ɗan kilomitoci a saura su shiga, sojoji sun ka ce an sa doka ba a shiga. Me ya kamata a yi? A tsare su. Amma sai an ka bar su nan da daddare, yan ta'addar Boko Haramun sun ka zo sun kai musu kashin gila, an ka ƙone wasu, an ka halaka dukiyarsu. Har yanzu ba wani abu da gwamnatin tarayya ta yi. Ko mutane na nan duk an kai magana, ai gwamnati yan arewata. Mu wallahi babu wani amfani da wannan gwamnati ta yi muna, don babu amfanin ta kamar ta kare rayukanmu. Gwamnatin mulkin soja ta yi muna amfani da gwamnatin Janar Buhari. Me a hujjata? Jama'a, Janar Sani Abacha, akwai wani shugaban kasa na sojoji da ya tsanani ne? Tsakaninku da Allah, gwamnatin Abacha ana samun tsaro ko ba a samu? To wallahi gara gwamnatin soja da za mu samu tsaro da gwamnatin horar da za a ci gaba da kashe mu. Kai tun yaƙin Biyafara da an kai, ko yaƙin Biyafara ba a kashe mutanen da aka kashe Najeriya irin wannan lokaci ba.
Amma yanzu duk abin da ana jira, wai wani saboda rashin imani, wani ji ana hira da shi, wai shi shawara ta ma wai a ƙara mu mai girma shugaban ƙasa shekara 4 ko 5, ce wanga ka san bai da imani da jinai. Ma'ana a ƙara mai shekara 4 ko 5 ya da kashe waɗanda bai kashe ba. Don tsakani da Allah, abin da yasa wannan magana haka take, ko da ba ta yi muku daɗi, ina yi muku rantsuwa da Allah, wannan magana haka take kuma ita ce gaskiyar al'amari. Saboda haka muna roƙon Allah, duk wanda adda damar yayi wani abu bai yi ba, Allah ka san halin da ya sa mutane, Allah ka sa ya tafi. Allah kana gani ga su Turji can sun zama mutane alaƙaƙai, ya Allah ka sa hanjinsu su kace cikin cikinsu. Ya Allah ka izo masu Turji bala'i inda ba su tsammani. Allah ka izo masu Turji musiba dama da hauni. Ya Allah kana ganin wanda sun kamai da uwayen wasu, sun kamai shi ɗiyan wasu marayu, ya Allah ka mai sa ɗiyan su marayu. Ya Allah ka sa ƙarshen su Turji ya kawo duniya. Ya ku al'umma, mu ci gaba da waɗannan addu'o'in, Allah zai kawo muna agaji. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.